An tashi da wani firgici a Kano. Ko dai Sadiya Haruna za ta koma gidan G-Fresh ne? Dalilin wa dalilatan, alama wa alamatin, da alama Sadiya Haruna za ta koma gidan tsohon mijinta, wato Abubakar Ibrahim, wanda ake wa laƙabi da G-Fresh. G-Fresh dai kamar yadda kowa ya sani a baya ya auri Sadiya Haruna, wanda ko tarewa ba a yi ba a matsayin miji da amarya aka yi uwar watsi, kowa ya kama gabansa. Ma'ana dai tun kafin mata tare a ɗakinsa aka yi walle-walle, aka yi baran-baran, inda ta ci gaba da rayuwarta tare da aurenta igiya uku a kanta, har ma daga ƙarshe kotu ta sa almakashi mai kaifi ta datse auren. Haƙiƙa an sha dambarwa sosai a kan lamarin auren Sadiya da G-Fresh, wanda a cikin wannan dambarwa ne aka saki wani bidiyon Sadiya Haruna tana faɗa da bakinta cewa aurarrakin da ta yi a rayuwarta ta yi aure ɗaya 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 har guda takwas. Sai dai daga bisani G-Fresh ya fito ya ce ƙarya ne, ba aurenta takwas ba, aurenta 11. A ɗaya cikin wannan tashin tashina ne Sadiya Haruna ta fito tana faɗa cewa babban abin da ya raba ta da G-Fresh ko kuma abin da ya sa ta kasa zama da shi a matsayin mijinta shine saboda gabansa baya tashi a matsayinsa na ɗa namiji. Wato dai a cewarta ba zai iya biya mata buƙatar ta ba a matsayinta na matarsa. Wannan ne sa ta raba gari da shi, kowa ya kama gabansa a cewarta. Bayan sun rabu ne kuma har ma Sadiyan ta ƙara aure, inda ta auri wani ɗan Maiduguri wanda take kira Best Choice. Sai kuma ta zargi G-Fresh da wasu mutanen cewa suna neman kashe mata aure da Best Choice, wanda har ma ta je Saudiyya gaban ɗakin Allah tana tsinewa G-Fresh, tana masa munanan addu'o'i. Kamar yadda a baya duk waɗannan labaran mun kawo muku su akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla ɗaya bayan ɗaya. To yanzu dai abin da ke faruwa shine Rahama Sa'idu, wadda a kwanan baya aka ba ta kyautar dalleliyar sabuwar mota ƙirar GLK, aka kuma ba ta sabuwar waya iPhone 16, sannan aka kai ta ƙasa mai tsarki wato Saudiyya ta je ta yi umara. Yanzu kuma ta buɗe katafaren shago a Kano na siyar da jakunkuna da takalma da dogayen riguna na mata. Kafin mu ɗora a labarin, ga lokacin da aka buɗe shagon na Rahama Sa'idin, inda tsohuwar jarumar Kannywood Rashida Mai Sa'a ta buɗe shagon.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة. Ni addu'a mana. Samawati wal أعوذ بالله بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بالله بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بالله بكلمة الله التامة من شر ما خلق. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Ubangiji Allah ya kafar dama. Allah ya sa an buɗe.
A mu kuma sauke farashi.
Da tabbata Allah kuka mana magana an sauke farashi. Me yake
A yau na ce mama. Yau.
Ai da mun yau ranar da aka buɗe shi kowa ya san akwai special
Akwai discount. Akwai discount da aka yi.
Akwai discount na musamman.
To jama'a,
wanda duk wanda ya zo ne a ranar yau Laraba ya zo shop ɗin
To a hau sama, a hau sama, a hau sama.
Don haka yanzu za mu hau kan bene da sunan Allah mai rahama mai yawan jin ƙai. Za mu hau babban guri insha Allah. Wannan gurin in Allah ya sai ya fi Shoprite. Sai abun Allah ya bunƙasa mata shi. Alfarma a shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To nan ne dai lokacin da aka buɗe shagon na Rahama Sa'idin, inda aka dinga cece kuce akan Rashida Mai Sa'a da ta buɗe shagon, saboda yadda take ta dabdala da addu'o'i, wato dai bata iya ba, saboda Ayatul Kursiyu ma ana ganin ta kasa karantawa zuwa ƙarshe. Sannan kuma tana cewa a'udhu billahi bi kalimatillahi, wanda kuma a'udhu bi kalimatillahi ne kawai, ba a'udhu billahi bi kalimatillahi ba. To a shagon ne dai G-Fresh ya je taya Rahama Sa'idu murna, ita ma Sadiya Haruna ta je domin ta taya Rahama Sa'idu murna. Ai kuwa sai aka yi kacibis tsakanin Sadiya Haruna da G-Fresh.
Ga sai da Sadiya, ga G-Fresh,
Ga kuma sama.
Yau ga G-Fresh, ya domashi, ya domashi, ga G-Fresh, ga Sadiya Haruna, ga Samha, ga me suna shiga Hassan Makeup a wuri ɗaya, sanadiyar buɗe shago.
It is.
Kano State Material G Fresh Alamin. Yawwa, mu muna zaman lafiya ne, ba ma son wani soki burutsu. Yawwa, kowa irin.
A nan dai Sadiya Haruna ta ware G-Fresh ne, ta ja tawagarta tana abin da ya shafe ta. Amma kuma shi G-Fresh yana so ya sako ta a cikin al'amuransa. Ita kuma tana ƙoƙarin nuna cewa kamar ma bata san yana gurin ba.
Yes, baby.
I'm so happy for you, my love. Congratulations once again.
Ga kuma kaya na.
Kimanin 27,000.
Ego! A'a, kuɗin mu ne fa. A'a. Kuɗi ina yi, ina yi, ina yi, ina yi, ina yi. Ci gaba, ci gaba, ina yi. Ina yi, ina yi, ina yi. Ci mana kuɗin mu ne. Oh, la, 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 wani kuɗin mu ne? La! Eh, sorry oga, sorry oga. Duka kuɗin mu.
Cikin lamarin ga.
Ah! Me shago ba ta ko sisi ba?
Kaina ya fashe. Ban ma san me zan ce ba.
G Fresh Alamin Kano State Material. AKA dubu dubu wallahi tallahi. Allah, sai ni manaja. Ga kuma sai da sai Haruna, ai ba wani abu ake ba, liɗin dubu dubu ne.
Ku yi masa da bidiyon.
Me faru?
Ba na son haka.
Eh.
Ku ci gaba, ci gaba mami.
To ita kuma kuɗi an yi kari.
Duk wanda ya shigo ya shigo, ku ci gaba da mannawa.
Yau bari fara a fresh.
To, za a fara.
Ga mu nan a Rahama Sa'idu Collection.
Ci gaba mana.
Na zo na siya turare, ke dan abin da zan iya affording, wato na siya turaren 27,000 ne ko?
Ya za a yi ku hana?
Wallahi gaskiya ne wallahi. G Fresh Alamin Kano State Material. G Fresh Alamin Kano State. Peace, peace. Eh, eh. Eh, gaskiya zaman lafiya. Allah sarki, zuciyar shi mai kyau ce. Allah sarki, komai ya wuce, komai ya wuce. Alhamdulillah. Shagon Rahama ya zama a da farko. Eh! Eh! Za a ci gaba. Sama, sama.
In na yi sai ka sauka da na.
To sai dai duk a wannan badakalar abu biyu ne ya fi ɗaukar hankalin mutane. Abu na farko shine ya aka Sadiya Haruna a matsayinta na matar aure take fita babu lulluɓi a kanta. Balle ma a maganar hijabi, ko dai auren nata ne ya sake mutuwa kamar yadda wasu ke tunanin hakan. Sai abu na biyu da ya ɗauki hankalin mutane akan wannan al'amari ake kuma ta magana a kansa. Shine bayan an je shagon Rahama Sa'idu an buɗe shagon an kuma taya ta murna. Sai suka ɗunguma gaba ɗayansu zuwa shagon Samha M Inuwa. A nan ne G-Fresh ya wa Sadiya Haruna siyayya, bayan Hassan Makeup shi ma ya yi mata siyayya. Bari dai ku ga wannan badakala tsakanin G-Fresh da Sadiya Haruna a matsayinta na matar wani.
Sai da gashi ya same ku ce ya biya miki guda biyun nan. Gashi wallahi kin gani?
Saurara mana. Ni manaja ji wannan da Allah.
Kalli kishiya ta ne kai. Ni kishiya ka ce, ni kishiya ka ne. Kaman ya ni kuma kawa.
A nan kuma wata sa'insa ake yi tsakanin Hassan Makeup da G-Fresh, inda Hassan Makeup yake cewa da na yi mata siyayya kai ma sai ka yi mata, kai kishiya ta ce. Sai G-Fresh yake gaya wa Hassan Makeup cewa ai shi matarsa ce, wato Sadiya Haruna matarsa ce. Ikon Allah sai kallo, badakala iya badakala.
Okay, this is it.
Gaskiya alhamdulillah, masha Allah. Shagon Rahama ya kawo mana zumunci yau, sannan kuma mun zo kuma shagon Saman Inuwa inda aka zo aka yi siyayya, ga su nan.
Gashi nan.
Eh, ki faɗa.
Saboda Hassan Makeup ya saya kawar shi Sadiya Haruna mini hijab guda biyu, shine manaja da G-Fresh suka ce su ma sai sun siya mata.
Yes.
Gashi nan sun siya mata guda biyu. To ni dai ina godiya, ni patronizing ina, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara zumunci, Allah ubangiji ya sassaka.
Ta girma haka, ta girma haka a wajena. Aure ba wasa bane. Wai dai aure.
To wannan kenan. A wani labarin kuma a yau ɗin nan Juma'a an tashi da wani firgici a jihar Kano, inda ba gaira ba dalili, ba a san hawa ba, ba a san sauka ba, ba a kuma san menene ya faru ba. Kawai an kawo jami'an tsaro tawaga-tawaga an jibge su a ƙofar gidan sarki Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu. Gaba ɗaya masarautar ba shiga ba fita, kuma ba a san dalilin hakan ba. Kuma wannan al'amari dai ya faru ne A daidai lokacin da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu yake shirin fita ya tafi garin Bichi domin ya raka hakimin Bichi. Sai dai wannan fita ta Sarkin Kano ta ƙi yiwuwa, saboda jami'an tsaron da aka jibge a gidan sarkin sun hana shiga sun kuma hana fita. Duk kuma wanda zai fito daga cikin gidan sarkin sai dai ya fito a ƙafa, amma ba akan abin hawa ba. Shafin Dala FM, wadda take haɗaka da Freedom Radio Kano, sun kira mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano ta wayar tarho, wato CP Abdullahi Haruna Kiyawa, domin jin me yake faruwa, menene makasudin wannan al'amari. Sai dai Kiyawa ya ba su uzurin cewa a yanzu haka yana wani abu, amma da zarar ya kammala abin da yake yi ya samu lokaci zai kira su domin ya ba su bayanin da suke buƙata, kamar da yadda shafin Dala FM ɗin suka rawaito. To amma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Gida Gida ta yi martani akan wannan al'amari, saboda ita ma kanta gwamnatin Kano ba ta san dalilin kawo waɗannan jami'an tsaro ba aka jibge su a gidan sarki. Inda gwamnatin Kano ta ce wannan lamari ya ba su mamaki, saboda su dai ba a sanar da su wani tashin hankali ko wani rashin zaman lafiya a Kano ba. Don haka menene amfanin kawo waɗannan jami'an tsaro da aka yi?